Shugaban ƙasar Nijar mai girma mai daraja, Brigadier Janar Abdurrahman Tchiani, ya ba da saƙo na musamman a ba duk wani ɗan ƙasa da kuma sanin wasu abubuwan da bai sani ba. A cikin wata sanarwa da Madam wadda take kula da asusun lamani na gwamnatin CNSP, wato gidauniyar da aka kafa domin ceton ƙasa da kuma taimakon ƙasarmu a duk yanayin da ta shiga, ta bayar da saƙo wanda ta ce shugaban ƙasa ya umarce ta da duk lokacin da ta samu dama ta isar ga 'yan ƙasa, wanda shugaban ƙasa da bakin shi ya ce akwai masu ta cewa me ya sanya gwamnatin CNSP da ministocinsu ba su bayar da tallafi ko kuma ba su ware wani kaso a cikin albashinsu wanda suke ɗauka domin ƙarfafa gidauniyar ceton ƙasa ko kuma domin bayar da gudunmawa a wannan tafiya ta gwamnatin CNSP. To ta ce shugaban ƙasar ya yi abin da 'yan ƙasa da dama ba su sani ba, wasu suna ta cece ku ce akan abin da ba su da masaniya a kai. Wato shugaban ƙasa baya ɗauka albashi wanda yake matsayin shugaban ƙasa, yana ɗauka albashin shi ne na matsayin janar kamar yadda yake ɗauka a shekarun baya. Hakan da ya zo ne lokacin da wasu 'yan ƙasa da ma wasu 'yan siyasa wanda suke ganin shugaban ƙasar ya gaza a wajen bayar da tallafi ko kuma wajen ware wani kaso a cikin albashin shi domin ya zuba a majalisar ceton ƙasa. Wato ƙungiyar nan ko gidauniyar nan wadda take tattara duk wasu gudunmawa da kuma wasu kuɗaɗen da ake warewa a cikin lokacin da 'yan ƙasa suka zuba kuɗi a cikin salulolinsu ko kuma suka sayi data wadda ake amfani da ita a cikin salula. Shugaban ƙasar ya ci gaba da cewa babu wasu tallafi wanda ba su bayar ba, suna yin duk mai yiwuwa, duk da cewa ba su samu wani sauyi ba ko su kara ma kansu albashi ba a matsayin su na ministoci ko kuma shugabanni ba. Sun ware kuɗaɗe masu tarin yawa 'yan kwanakin baya wanda suka gabata, wato gidauniya wanda ministoci na gwamnatin suka ware a cikin albashinsu wanda suke ɗauka, duk da cewa ba wani babban albashi bane suke ɗauka. Sun yi hakan ne domin 'yan ƙasa da masu ƙaramin ƙarfi da ma'aikatan gwamnati masu ɗaukar albashi wata-wata da su yi koyi da su, duba da yadda al'amarin tafiyar ƙasar yake buƙatar kowane ɗan ƙasa ya ba da tashi gudunmawar. Madankin Firizidan ta ci gaba da cewa wannan abu ne wanda 'yan ƙasa da dama ba su sani ba, wasu kuma rashin sani ya sanya suke biye ma masu cece-kuce a kafofin yaɗa labarai ko kuma a zaurukan sada zumunta, musamman group group na WhatsApp, wanda wasu daga cikin 'yan siyasa da masu ruwa da tsaki ko kuma masu baki kamar iska masu faɗin duk abin da ya zo bakin su su faɗi ba tare da sun yi bincike ba ko kuma sun samu masaniya. Yana da kyau duk wanda zai magana akan abu ya san menene zai yi magana a kai. Ba wai ka je ka yi ta furta abubuwan da baka da masaniya ba. Tabbas wannan ministocin masu kula da ƙasa sun yi abin da 'yan ƙasa da dama ba su sani ba, kuma inda sun sani ba shakka za su yi koyi da su. Shugaban ƙasar tun a 'yan kwanakin baya da ya umarci firizidan da ta bayyana ma duniya hakan, ba don komai ba, ba don riya ba, sai don 'yan ƙasa su yi ƙoƙari su yi koyi da su, wato wannan kyakkyawar aniyar. Dama ma masu iya magana sun ce sawun na gaba na baya kan takawa. Wannan shine dalilin da ya sanya gwamnatoci da ministocin da shi kanshi shugaban ƙasa mai girma mai daraja ba su yi wani abu ba wanda za a yi nuni da cewa su suna yi ne domin kuɗi ko kuma domin wani abu. Sun yi hakan ne ba don wato sun nuna ma duniya ne cewa su fa suna riƙon ƙasar nan ne kawai da zuciya ɗaya ba don albashi ba. Wasu suna ganin wani dalili ya sanya gwamnatin ta CNSP ba ta ta ma 'yan ƙasa bayani ba tintintini, wanda inda da dama wasu daga cikin 'yan ƙasar sun san da zaman wannan abu, to ba shakka za a samu ci gaba ta ɓangare biyu. Wasu 'yan ƙasar za su ƙara samun ƙwarin gwiwa wajen tallafa ma majalisar ko kuma gidauniya ta ceton ƙasa. Wasu kuma 'yan ƙasar ko da ba su da niyyar tallafawa, to za su ringa gani wannan babban aiki ne wanda 'yan ƙasa ko wanda ministocin ƙasa suka yi, ko da ma ba su haɗi komai ba, wato aran su dai sun san da cewa wannan babban aiki ne, kuma aiki ne wanda ya kai a jinjina musu. Wasu da dama suna ganin cewa duk da haka shugaban ƙasar ya yi kasa, akwai kasawar shi a wannan ɓangaren, wato me ya sanya bai bayyana ba kamar yadda firizidan ɗin ƙasar Burkina Faso Kaftin Ibrahim Traore ya bayyana 'yan shekarun baya ba, wato lokacin da ya karɓi mulki. To abin da ya kamata ku sani, shugaban ƙasar Burkina Faso da shi da General Abdulrahman Tchiani akwai bambamci wajen zamantakewa da kuma sanin ya kamata. Wato shi shugaban ƙasar Burkina Faso matashi ne kuma mutum ne mai yawan surutu a kafofin yaɗa labarai. Shi kuma shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar, idan za a bayyana shi ko za a fassara al'amuran shi a cikin ƙanƙanin kalmomi, za a iya cewa shiru shiru ne sai aiki, wanda bai damu da ya fito ya bayyana ma duniya wasu abubuwan ba. Amma duk lokacin da wasu muhimman abubuwa masu muhimmanci suka bayyana ko kuma suka ƙaddamar, to ba shakka yana fitowa ya ma 'yan ƙasa bayani. Wannan shine abin da ya kamata 'yan ƙasa su sani akan wannan abu. Kuma kamar yadda minista take faɗi, har yau har gobe shugabannai suna nan kan bakarsu ba tare da sun juya baya ba. Za su ci gaba da yin dimmewa domin su ga wannan gidauniya ta ceton ƙasa ta samu karɓuwa a wajen 'yan ƙasa. Baya da haka kuma akwai wasu matakai na musamman da ake ɗauka domin a ga an ƙara waye ma 'yan ƙasa kai akan amfani da kuma alfanun ita wannan gidauniya wadda ake tara kuɗi ba don komai ba, domin a ga an samar ma da ƙasar mu ingantaccen kuɗaɗe na shiga duk Lokacin da aka buƙaci wasu kuɗaɗe ko kuma wasu kuɗin shiga suka yi ƙasa ko kuma wata buƙata ta musamman, to ana amfani da kuɗin da 'yan ƙasa ne suke zubawa a yi wasu abubuwa, kama daga samar da magunguna ko kuma asibitoci ko kuma samar da kayayyakin tsaron ƙasa wanda sojojin ƙasa suke amfani da su. To ba shakka ana amfani da kuɗaɗen da 'yan ƙasa suke zubawa a wannan gidauniyar ne. Wannan dai shine kaɗan daga cikin jawabin da ita President ɗin ta yi ma 'yan ƙasa a kafar yaɗa labarai ORTN. Kuma yana da kyau 'yan ƙasa su saurari wannan jawabin domin matuƙar muhimmancin shi. Idan ma mutum ya samu dama bayyana ma duniya, wato ya partagen shi, yana iya yi domin samar da kuɗaɗen shiga a ita wannan gidauniya ta ƙasa.